Ina so in gabatar da jami'in alhazai na ƙasa wanda ya san wannan waje sosai, kuma na tabbatar zai yi bayani kamar da ya kamata, shine Alhaji Salisu Gaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, a madadina da hukumar alhazai ta ƙasa nake so in ba da jawabi abin da ya shafi camp wanda ni nake zaune a hukumar alhazai ta ƙasa kimanin shekara 25. Mai girma gwamna, kamar yadda Darakta General ya faɗi, kafin ya zama Darakta General, lokacin yana Executive Secretary, ya san a nan ɓangaren muna da gidaje guda 130. 130. Muna da masallaci wanda ake sallar Juma'a. Bayan wannan muna da makarantun Islamiyu har guda biyu. To, ana cikin wannan, Allah da ikonsa tsohuwar gwamnati da ta tafi ta miƙa sammaci ga kowane ɗaya daga gida.
Amma ciyaman ɗinmu ba irin Ganduje ba ne ba.
A cikin sammacin da ta nuna, alƙalan da aka kai sun nemi gwamnatin jihar Kano da tabbatar musu da takardar ta nuna shaidar cewar wannan fili, wannan gidaje mallakin jiha ne. Ana cikin haka ba a ci gaba da shari'a ba, rana ɗaya, rana irin ce yau Juma'a, da misalin ƙarfe 8 aka zo aka ba da quick notice na awa 24. Awa 24 nan, safiya tana yi Asabar, daga DSS zuwa police zuwa jami'an tsaro, za a sami kimanin mutum 500 a cikin camp. Kana cikin gidanka, ko dai ka fita ko a fito da kayanka a watsar, ka san yadda za ka yi. Daga baya aka zo aka rushe gidaje gaba ɗaya, aka ebe dukkan kayayyakin gidaje. Da bayan an rushe, gwamnatin tarayya ta zo ƙarƙashin jagorancin Controller General na hukumar gidaje ta ƙasa. An zo an yi marking nan filin da nan gaba ɗaya da kuma can inda site ɗin yake a matsayin mallakin gwamnatin tarayya ne. Sannan ko yanzu aka zaga za ga inda court order take a rubuce. Suka zo suka sa fenti, baƙin fenti suka shafa. Daga nan suka fitar da fulotai aka rinka sai da su miliyan 15, 12 da miliyan 9. Wannan hanyar, mai girma gwamna, da kake ganin ta. Wannan hanyar da kake ganin ta ita ce hanyar da in an ɗauko kayan alhazai trailer take shigowa ta nan. Kace banɗaki guda 12 ne, ya za a yi? Babu inda za a je a yi alwala. Akwai wuraren alwala da aka yi providing nan idan an yi screening alhazai suke zama. Akwai na maza da aka yi su, akwai na maza da aka yi su kan famfuna ne guda 15, duka su ma an cire su. Akwai na mata da aka yi a nan side da toilet ɗinsu, duka yanzu magana da ke maka ba sa aiki. Ga halin da ake ciki na ruwan sama. Wannan rumfuna da kake gani, Your Excellency, dukkan su zuba suke yi. Dukkan rumfunan suna zuba ne. Yanzu haka in aka kawo kayan alhazai ga cikin damunan nan, ba yadda za a yi, sai dai su jike. To muna roƙon mai girma gwamna ya yi duba wannan kuka namu na al'ummar jihar Kano da ƙasa baki ɗaya. Don wannan camp ɗin ba iya mutanen Kano ne suke tashi ba. Za ka ga waɗansu 'yan wasu jihar masu zo sun biya a Kano. To amma yanzu halin da ake ciki yau, an ce an tashi daga alhazai sun tafi, wajen dawowa to inda za a ajiye kayan alhazai shine tashi hankali. Don yanzu dai babu hanyar da za ta shiga.
Ba gurin parking.
Sun siyar, ka gaya musu gaskiya.
Your Excellency.
Daga wa'yanda ta naɗa a cikin transition committee, wanda ne na jagoranci sub committee na Hajj Camp da kasuwar Kurmi. Kuma dukkanin wannan bayanan a Ƙarƙashin jagorancin ciyaman ɗina Sagagi. Kuma dukkanin wannan bayanan da duk yi bayani, ranka ya daɗe, duka na rubuta shi, duka na rubuta shi, duka na rubuta wayannan bayanan. Duba da wajen nan da aka siyar, inda ba hanyar da za a zo a shigo, duba da inda alhazai za su je su parking, ko da ma inda alhazai za su je su parking a gaba, duka babu, an siye da su. Sannan kuma akwai babban matsala da take cikin kasuwan nan. Kasuwan nan, mai girma gwamna, an naɗa an kafa ta ne saboda alhazai. So dukkanin 'yan kasuwar da suke cikin Hajj Camp an tashe su, an siyar da wannan wajen, an siyar da wannan wajen. Wajen yana waje, ranka ya daɗe, za mu fita duk zan nuna maka, hatta inda za a zo a yi parking. Alhazai in sun zo su yi parking, su ma gaba ɗaya an haɗa kai. Last week na zo na tarar an saka ƙarafuna, ba inda za a yi parking a wajen. Kuma duka a cikin sub committee na shigar da wannan bayanai a kai. Saboda haka muna neman mai girma gwamna, wannan Hajj Camp ba wai magana Kano State ake baran ke daɗe, magana ce ta North West gaba ɗaya. Dukkanin alhazai, ko jirgin ƙarshe aka zo, in alhazai suka rage can ake zuwa a tashi. Saboda haka hatta inda mota za ta yi parking mutum babu shi. Wannan waje an siyar, an tashi 'yan kasuwa, inda za a yi parking duka an siyar. Kuma tun na saka a cikin sub committee na yi bayani. Salamu alaikum.